Addinin Musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ɗan yi bayani ta amsa wannan gaita da kuka yi mana, ina son in shaida ma wannan zama cewa ma'aikatar da muke wakilta a wannan zama da muke yi ita ce ma'aikatar ayyuka da sufuri ta jihar Sokoto. Ita wannan ma'aikata kusan abubuwa biyu ne suke gudanarwa, kamar yadda muka ce, abubuwan sufuri da kuma ayyuka. In muka tafi gehen fannin ayyuka, mafi yawa da ayyukan da ke gudana na kowace irin ma'aikata da ke cikin jihar Sokoto, idan suka zo za su ba da wani aiki, muke dubawa mu tabbatar da ingancin shi, mu ga kuma ina ne aka samu wani abu da ke son kilan dole sai an duba shi domin tabbatar da ya zama yadda aka tsara shi tun daga farko. Gefen kuma sufuri, ina shaida mutane nan ko suna tunawa, insha Allah cikin shekara ɗaya da aka yi na shigo wannan gwamnati, dukkanin mu shaida ne mun ga canji, musamman dangane da abubuwan motocin da aka kawo na sufuri ƙarƙashin ma'aikatar sufuri da ake kira mass transit. Kamar yadda wannan director wanda ke kula da wannan abubuwan ya bayani, ya faɗi kashi-kashi na motocin da aka sa. Akwai kashi kusan guda biyu a cikin jiha wanda ake gudanar da ayyukan sufuri da su. Akwai buses masu ɗaukar mutane jimla da kuma ƙananan da ke ɗaukar musamman matakai. Sai kuma waɗanda ke gudanar da ayyukan su a tsakanin jihohi. Waɗannan su ne ƙarƙashin kulawarmu. Duk da yake na san akwai waɗansu da aka fara kwanan nan da ke da alaƙa da ƙananan jihohi, wannan ba kwanan ba ce. Amma wannan shi ne. Insha Allah kuma ina jin fiye da abin da muke da su, akwai ƙari za a ƙarawa da yawan waɗannan motocin domin ganin an taimaka wa mutane, an rage raɗaɗin da ake fama da shi na ƙari da kuɗin man fetur. Ƙari da bayani zan yi da abin gan bai ƙara shi da ake wannan.
Assalamu alaikum. Kamar yadda shi mai girma permanent secretary ya bayani, muna da sashen mandate na Minister of Works shine ta ba da taswirar yadda za a gudanar da aiki na gine-gine da gine-gine. Duk wata ma'aikata wadda ke da aiki za ta aiko shi a ma'aikatar ayyuka a fitar da taswirar yadda aikin nan zai kasance, kuma a shata ƙa'idoji yadda za a gudanar da aikin nan, kuma mu tabbatar da cewa ƙa'idodin nan an bi su a inda an gama aiki. Kowace ma'aikata ke da aiki. Kamar yadda na muka faɗi, akwai hanyoyi da aka yi ta yi, Land and Housing sun yi bayani. Mu ke da hakkin mu da taswira da kuma ƙa'idodi waɗanda ya kamata a tabbatar da an bi su wajen gudanar da wannan aiki. Bayan wannan kuma akwai ɓangare na sashen zirga-zirga. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu FCNA PhD, a sanadiyar cirewar tallafi na man fetur, gwamnatin jihar Sokoto ta sayo motoci guda 70, buses guda 50 waɗanda ke ɗaukar mutane 18. Haka kuma an sayo motoci Camry guda 20 domin ɗaukar uwaye mata. Waɗannan motocin akwai waɗanda ke tashi daga jiha zuwa jiha, akwai kuma masu zirga-zirga cikin jiha. Wannan da an yi shi ne don a sauƙaƙa ma jama'a. Idan ka je tasha, in kana biyan mota ₦1000, in ka zo mass transit 600 ko 500 za ka biya. So wannan babbar abin nan tallafawa jama'a gwamnati ce. Bayan haka nan kuma akwai wurin tsayawa a jira mota kusan guda 25 da aka yi wurare daban-daban. Akwai su State University, akwai Odus, akwai nan Specialist Hospital, inda kai tsaye za ka tsaya bus ta zo ta ɗauke ka ta kai ka inda za ta kai ka. Haka kuma an kawo wani sauyi na wanda zamani ya kawo, wanda ba sai ka tashi ka tai zuwa yawon neman mota ba. Kana riƙe da wayarka za ka shiga ka ga lambar mota, ka yi booking ɗinta, lokaci na yi ka zo ka shiga, kuma ba sai ka ba. Akwai ana kiran wani abin, wannan wani sabon abu ne ba da daɗewa ba, insha Allah mutane da Sokoto za su ga wannan abin za su fara aiki da shi. A'a, ina nufin za Ba ina ne ba a biya ba, lodi za ka yi ga wayarka online. Online, ba ina ne wai kyauta za ta shiga ba, sorry, ka kila an fahimce ni haka. Lodi za ka yi kamar kati ne, ka yi loda kuɗi kai tsaye za a cire har abin da ya ƙare sai ka sake lodi. So kuma kowane bus stop akwai agent waɗanda za su ba da wannan katin. So shi a taƙaitaccen bayanin da yi daga da dama.